Bidiyon da na yi muku alƙawari zan yi. Da farko dai za mu fara da ɗauko MetaTrader 5. Idan ka zo Play Store ɗinka, wannan kenan Play Store inda ake ɗauko application, sai ka shiga. Sai ka je wajen searching, sai ka rubuta MT5. Kun gane ai. Idan kuma MetaTrader 4 ne, sai ka danna MT4. Kun gane ai. Ko kuma ka rubuta complete sunan MetaTrader, ga su nan sun fito 5 da 4. To, sai mu zaɓi MetaTrader 5. To, kun gan shi, ga yadda yake. Ga hotonsa yadda suka nuna da sauransu. Kun gane ai. Duk ga shi nan. Wannan kenan. Sai mu koma back, sai mu yi installing ɗinsa. Bayan mun yi installing, mun ɗauko shi kenan. Afuwa, mura nake, sai a hankali. Alaikum assalam. Yauwa, to ga shi nan ya gama wannan ɗin downloading ɗin. Sai mu danna open. Za mu danna open nan ko kuma mu minimizing ko mu fita daga Play Store ɗin, mu koma mu nemo ita MT5 ɗin. Misali, ga ta nan, sai mu buɗe, ma'ana mu shiga. Idan muka shiga, zai mana creating ɗin demo. Nan terms and condition ɗinsu ne za ka yi accepting. Ana nuna maka za ka yi opening ɗin demo account, sai ka ce open a demo account, nan kenan. Za ka taɓa. To, yanzu ka yi opening ɗin demo account. Ga shi nan. Account ɗin yana ɗauke da dala 10,000. A haka yake zuwa. To, na farko kenan yadda ake opening ɗin account MetaTrader 5 ko kuma yadda ake ɗauko MetaTrader 5, wannan kenan. Nan muna kan quotes, kun gane ai. Nan kuma muna kan chart inda za ka dinga ganin trend me ake yi. Nan kuma shine trade idan ka buɗe position, ma'ana idan ka siya ko ka siyar, a nan za ka dinga ganin hawansa da saukansa. Nan kuma duk trading ɗin da ka buɗe wanda ka yi closing profit, ka yi closing ko wane ne, a nan za ka gani. Nan kuma messages ne wanda su MetaTrader 5 ɗin za su iya maka dangane da wannan ɗin. Wannan kenan. Bayan nan sai me nake so na nuna muku? Mu ɗauka mun gama da wannan. Sai mu koma, bari na nuna muku abin da ya shafi news, fundamental analysis. Kun gane ai. News, kun san shi news a currency pairs ko wannan ɗin nan, a kullum ana so mutum kafin ya shiga trading ya fara zuwa ya je ya duba akwai news ko babu. Idan akwai news, ƙarfe nawa ne, sannan a wane currency pairs ne, sannan kuma ya yanayin effect ɗinsa, high impact ne ko medium impact ko low impact ko kuma non impact ne, don ka san wannan ɗin da za ka yi. Idan ya zamana cewa high impact ne, to za ka iya yin trading kafin lokacin da kamar awa ɗaya.
Ko awa 2 ka yi trading ɗinka ka gama. Idan kuma ka ga ba zai yiwu har ka shiga kai trading zuwa wannan lokacin ka fita ba, to ka bari sai bayan an gama news ɗin. In kuma ka ga cewa a'a, low impact ne, ba lallai affecting ɗin kasuwa ba, to ka iya shiga ko da news ɗin ya zo ya tarar da kai, ba lallai wannan ɗin a kasuwar ba. To a ina ake binciko ko ake gano shi ainihin MetaTrader news ɗin? Kamar yadda na taɓa tura muku, ana searching ne forex www.forexfactory.com. To a nan ne ake wannan ɗin news, ko kuma ka je a Play Store, akwai waɗanda suka ajiye application makamancin wannan. Bari mu fara da ɓangaren application ɗin. Idan ka shiga Play Store, za ka iya searching ɗin Forex Factory. To forexfactoryapp.com. Kun gane ai. To duk ga su nan application na waɗanda suka shafi Forex Factory ko makamancin haka. To misali, idan kuma ba application bane ba fa, ta browser za ka shiga. Za ka iya zuwa kamar misali Chrome browser ɗinka, sai ka shiga wajen searching, sai ka rubuta misali www.forex, kun gane ai, factory.com. Kun gane ai, sai ka shiga. Idan ka shiga, zai nuno maka alal misali. To yanzu ga shi nan ya nuno maka. Kun ga yadda yake. To farko abin da za ka fara dubawa a nan shine ƙarfe nawa yanzu buɗe wannan Forex Factory ɗin da kai. Kun ga ya nuna ƙarfe 9:17 AM ko? To agogona daidai yake da wannan. Daga nan sama in kuka duba hannun hagu, yes, agogona ƙarfe 9:17 AM. To kun ga zai zama na cewa yes, a wannan ɗin Najeriya ya buɗe mu. To idan kuma ka ga bai yi daidai ba, sai ka shiga settings, sai ka yi adjusting ɗin time ɗin yadda zai zama time ɗin daidai da na wannan ɗinka. Yanzu ga date kuma kuna gani, today shine 15 August. To nan wayannan da kuke gani su ne kalolin news ɗin. Wannan yellow ɗin da kuke gani, kamar yadda na gaya muku, shi ake cewa low impact, low impact. Shi kuma wannan ja da kuke gani, red ɗin nan, shi ake kira high impact, high impact. Shi kuma wannan ruwan goro da kuke gani, shi kuma shi ake kira medium impact, medium impact. To akwai kuma ruwan toka. Yauwa, to ga ruwan toka a nan. Shi kuma wannan shi ake kira non impact. Shi gaba ɗaya baya affecting ɗin kasuwa. To wanne ne kenan suka fi affecting ɗin kasuwa? Medium impact da kuma high impact, ma'ana ruwan goro da kuma ja. Amma wannan low impact ɗin nan da non impact ɗin nan ba su fiya affecting ɗin kasuwa ba. Wannan kenan. Har dama dama low impact wani lokacin yakan ɗan sa kasuwar. Menene affecting ɗin kasuwa? Idan da akwai news musamman irin waɗannan medium impact ko kuma high impact, to a lokacin news ɗin nan kasuwa za ta iya yin kowane kalar direction. Kun gane ai? Babu guarantee ina kasuwa za ta yi. Kun gane ai? Ɗaiɗaikun news ne ake gane ina kasuwa za ta yi ko me zai faru. Amma mafi yawanci ba a gane ina kasuwa za ta yi. Na farko kenan.
Na biyu kuma, idan high impact ne ko medium impact. To kasuwa daga lokacin da news ɗin ya zo, tunda ana rubuta time ɗin news ɗin, a within minti 1 zuwa minti 2 za ta iya yin tafiya sama da pip 100, 100 pip at 1 minute ko 2 minute. Wannan shi ne. To shi ya sa ake so mutum kafin ya shiga kasuwa ya abun nan. Akwai lokutan da za ku ga maybe kuna cikin kasuwa, kawai lokaci ɗaya ku ga kasuwa tana wani mugun hawa. To wannan shi ne news kenan. Maybe ka shiga daidai lokacin news. To yanzu kamar misali GBP ɗin nan, GBP ɗin nan, kun ga an riga dai an yi news ɗin. Kun gane? Ƙarfe nawa? Ƙarfe 7 AM. Kun gane ai? To za ka iya shiga ka ga menene ma akan me ma aka wannan ɗin news ɗin da sauransu. Ga actual forecast, previous da dai makamantansu. Duk dai za ka iya bi ka ga menene ya faru ko menene Office for National Statistics latest related waye waye. Za dai ka iya karanta news ɗin a taƙaice. To wannan kenan news. To bayan news sai me? Sai kuma misali mu tafi ɓangaren abin da ya shafi brokers. Brokers. To mafi yawanci idan za ka yi trading, kamar a karatunmu yadda muka gaya muku cewa anyone can trade forex. Sai aka ce but it's only accessible through mediators. Su waye mediators ɗin? 'Yan tsakiya waɗanda za su sada ka da kasuwa. Su ne ake cewa brokers. To yana da kyau ka yanke cewa da wasu brokers ɗin za ka yi amfani domin yin trading ɗin naka. Su brokers su ne za ka yi register da su, ka saka bayanan ka, sannan su baka account number da password. Kai kuma sai ka saka kuɗi a wannan account ɗin, sannan ka shiga kasuwa, da ribar da ka samu zai dinga shiga cikin wannan account ɗin naka na brokers da suka baka. Daga nan kai kuma tsakaninka da brokers za ka iya yin withdrawal zuwa inda kake so na kuɗinka da ka samo na riba. To brokers kala kala ne, suna nan sun fi 1000. Yauwa. To wanne ne ya abun nan? Yana da kyau kuma mutum ya san cewa da wasu brokers zai yi amfani. Kun gane ai? Da wasu brokers za ka yi amfani. To farko su brokers mafi yawanci abin da ake dubawa dangane da su shine na farko dai akwai abin da ake cewa spread, wanda mun yi maganarsa a karatu ko muka ce tsakanin me bid da ask, tsakanin bid line da ask line ko kuma bid price da ask price, akwai wani me ɗan space ƙarami ko wani ɗan interval haka. Wannan shi ake kira me spread, kuma shi ne me commission na brokers. Saɓanin akwai account ɗin da ake cewa ECN. Shi ECN babu ask line, zai zama na layi ɗaya ne kawai, bid price. To amma su kuma suna ɗaukar commission per each lot da ka buɗe. Kun gane ai? Yauwa. To ya danganta da wanda za ka zaɓa da sauransu. To akwai brokers ɗin da za ku ga misali kamar a Euro USD, mu ɗauki currency pair kamar Euro USD. Akwai brokers ɗin da za ku ga spread ɗin baya wuce 1 pip. Wasu kuma yana zama irin rabin 1 pip, kamar 0.5 pip ko kuma 0.8 ko 0.7 ko makamantansu. To brokers ɗin kala kala ne. Akwai wanda za ku ga spread ɗin very tight, wasu kuma za ka ga me sun yi widening ɗinsa. To wasu sai suke cewa ka zaɓi brokers ɗin da Spread ɗinsu very tight, ma'ana commission ɗin da suke ɗauka ƙarami ne. To, ni kawai abin da na yarda da shi shine, ka iya ko ma yaya ne dai, duk adadin spread ɗin da aka sa, kawai kana ka yi analysis mai kyau, an ɗauki wannan commission ɗin, za a je za a abun nan ɗinka. Kawai abin da na fi ganewa a brokers shine wane irin buƙatu za su biya mun. Ma'ana me za su yi min dangane da shi wannan, ya ake cewa, dangane da shi wannan wajen depositing da wajen withdrawal, kun gane ai. Kamar ni a nawa tsarin, mafi yawanci akwai brokers da yawa, kai akwai brokers ma da suke mun talla na cewa na zo na join ɗin kamfaninsu, na musu advertising ɗin waye waye da sauransu. To, duk bana wannan layin. Kawai abin da na fi yarda da shi cewa ba sai na tallata brokers ba da waye da sauransu, kawai ga ɗalibai na ko ma menene zan abun nan. Kawai abin da na fi sani shine a ina mutane za su samu sauƙi. To, ni brokers ɗin da na fi trading da su sune FBS. FBS, menene dalilina? Dalilina shine suna da payment method da yawa. Duk wanda na zaɓa, sai wanda na zaɓa. Akwai local bank transfer, akwai USSD transfer, akwai kuma ɓangaren transfer ta crypto irin su Litecoin, Bitcoin, USDT da makamantansu. Wannan kenan. Sannan suna da sauƙin wannan na ɓangaren abin da ya shafi KYC, abin da ake cewa KYC. KYC verification suna da sauƙi. Saboda mafi yawanci wasu za ka ga brokers ɗin sai an ce sai ka haɗo da NEPA bill, sai ka haɗo da bank statement, waye, waye, waye da sauransu. Su kuma kawai in dai ka ba su sunanka full, sannan ka ba su date of birth ɗinka wajen register, to a ID card ɗinka da za ka yi applying, ya zama na cewa date of birth ɗin da ka bayar a wajen yin register na farko ya zama na cewa sun yi tallying, sun zama iri ɗaya. To, kamar misali national ID card slip ɗinka, kawai za ka sa musu number national ID card ɗin naka, ma'ana NIN kenan. Sannan sai ka ɗau hotonsa sai ka saka. Kana ɗaukar hotonka kana saka, wato ina tunanin shi kenan ka gama. Za ka zama verified. Shi kenan, it's very simple. Sannan wajen withdrawal baya wuce 2 hours. Duk da akwai waɗanda immediately sun ɗan fi wannan, amma me, ni dan 2 hours ba wani abu bane ba a wajena. It's nothing. Shine. To, wannan kenan. Sannan kuma a brokers, akwai brokers ɗin da suke crashing fa. Ku gane. Akwai ƙananan kamfanunuwa waɗanda za su zo su yi crashing. To, in suka yi crashing, aka yi crashing da kuɗinka a ciki, ya kenan? Brokers ma suna crashing, kamfanin ya rushe, su yi asarar da ina ba za a abun nan ba. Kun gane ai, su rufe kamfanin. Akwai wasu brokers da ake cewa Eagle Global. Kun ga sun yi me? To, wannan shine. To, don haka brokers ma ka zaɓi wanne kake ganin cewa suna da ƙarfin jari, suna da abubuwan da kake so da waye da sauransu. Wannan kenan. To, misali mu ɗauki cewa, kamar a wannan karatun da bari na, ina link ɗin da na tura muku na FBS ɗin. Yauwa, misali bari na gwada register ku ga yadda ake register da browser. Ya ake register?
Na farko dai ana buƙatar email ɗinka, sai kuma full name ɗinka. To, bayan ka gama rijista, mu ɗauka cewa ka yi rijista misali. Ka saka password da waye da komai. Abu na gaba da za ka yi, sai ka je ka ɗauko app ɗinsu. Misali, mu ɗauka cewa wannan app ɗin nasu mu ce FBS. Afwan. Kun gan su nan? Wannan shine app ɗinsu. To, mu ɗauka cewa na yi installing ɗin app ɗin. Bayan na yi installing ɗin shi, sai na yi open. Idan na yi opening, za a kawo ni wajen da zan yi wannan ɗin account ɗina. Misali mu ce bayan na saita PIN ɗina, alal misali a nan kun ga shine dashboard, akan dashboard nake. Kun gane ai. Akwai finance. A nan ana nuna maka yadda za ka yi amfani da app ɗin ne da sauransu. To, akwai ɓangaren promotion, education, ga kuma more da sauransu. Kun gane ai. To, alal misali a nan bayan ka yi rijistar, sai ka ɗauko shi wannan application ɗin nasu. Sannan sai ka saita PIN ɗinka guda huɗu na shiga. Idan wayarka tana da thumbprint, still ka ƙara da thumbprint. To, sai ka zo nan more ɗin nan. Idan ka zo more nan kenan, zai nuno maka gashi nan sunanka da sunan mahaifinka da kuma email ɗin da ka yi rijista da shi. Sai ka zo nan setting ɗin nan, wajen nan setting. Kun ga alamar setting? Sai ka taɓa wajen. Idan ka taɓa wajen, gashi nan zai nuna maka email ɗinka, zai nuna maka number wayarka wanda ka saka, ga kuma country ɗin da kake da shi. Already ka riga ka saita location ɗinka da sauransu da sauransu. To, wannan shi ake cewa verification. Wajen da za ka yi verification, ka yi confirming ɗin email ɗinka da wannan ɗinka da sauransu. Kun gane ai. To, a nan ne wajen country ɗin nan za ka zaɓa, za ka ciccike, ka saka bayanai, ka saka ID card ɗinka da waye dai da sauransu. To, shi ne ka ga ya zama na cewa ka yi verifying ɗin account ɗinka. To, in dai za ka yi verifying ɗin account ɗinka, more za ka, sannan ka je setting, sannan sai ka yi verifying ɗin account ɗinka. To, mu koma dashboard. A dashboard mu ɗauka cewa kana so ka yi creating ɗin account. Kun gane? Sabon account.
To, ta yaya za ka yi creating ɗin account? Kun gane? Da farko idan ka je dashboard ɗin, ko kuma idan ka zo dai dashboard ɗin, a nan waɗannan account ɗin da kuke gani real ne. Nan real account ne, wannan ma real account ne, wannan ma real account ne, wannan ma real account ne. Kun gane ai, duka ga su nan. To akwai demo account ga su nan. Kun gane? Demo account. To, a ɓangaren, in ka koma farkon wannan ɗin, nan wajen ga shi nan an rubuta add new. To, idan za ka yi creating ɗin account, nan za ka zo, ko demo ko real. Kun gane? To sai ka taɓa wajen. Idan ka taɓa wajen, kun ga yanzu a kan real yake. Ma'ana real account zan yi creating? A'a, demo account zan yi creating misali. To demo account ɗin nan wane kala zan yi creating? Alal misali shine zan ce zan yi creating ɗin standard account. Me standard account yake nufi? Wannan na farko. Shi standard account yana nufin cewa kamar normal account ne wanda za ka iya sa daloli, kuma da wannan dalolin za a dinga maka counting. Sannan kuma za ka yi amfani da 1.00 shine standard lot, 0.0, 0.10 shine mini account, sannan 0.01 shi kuma shine micro account. Wannan kenan. To ga pro nan. Shi kuma pro shine waɗanda kamar su a trading ɗin ma sun ƙware, sannan kuma suna da kuɗi mai yawa da sauransu. Ga kuma demo cent. Menene cent? Kamar yadda na gaya muku cewa yanzu akwai 'yan koyon da in son samu ne su fara da demo cent. Su cent shine ba za ka saka kuɗi mai yawa ba, kuma lissafinka da cent za a dinga maka. Misali, cent nawa ne yake yin dala ɗaya? 100 cent shi yake making ɗin me $1 ko? To idan ka zo, alal misali, ka ɗauka ba ka da kuɗi da yawa kuma kai so kake ka ga ka koya ka fara da real. Kun gane? Ko kuma a'a, ka ɗan yi ƙwarewar da ba za dai ka iya zuba kuɗi da yawa ba, amma kana so dai ka fara da real yadda dai in ka yi asara zai maka ciwo. In ka wannan, don ka nuna dai zaƙwaƙurancinka da sauransu. To za ka zo za ka buɗe cent account. Cent account shine da cent za a dinga maka lissafin. Shine cent 100, ka ga dala ɗaya, in ka saka dala ɗaya, ka ga daidai yake da cent 100 ko? To sai ka zo sai ka ce to na saka dala ɗaya. To kun ga cent 100 kenan. To wannan cent 100 ɗin nan, ko kuma na saka dala 2, cent 200 kenan ko? Tunda duk cent, duk dala ɗaya yana yin 100 cent. $3 kuma fa 300 cent. $4 fa 400 cent. $5 fa 500 cent. Wannan kenan. Bayan nan sai wannan demo zero, demo zero spread. Shi kuma shine wanda babu spread sai dai commission.
Wanda kawai kana shiga kawai da profit za ka fara counting in an yi sama daga inda kake. Ba wai har sai an zo an wuce ask line ɗinka, in ka buying ka yi sai an wuce ask line ɗinka sannan za ka fara reading profit ba. Wannan kenan. Sai kuma demo crypto. Shi kuma wannan crypto ɗin, shi kuma ɓangaren abin da ya shafi iya crypto coins za ka yi trading kamar Bitcoin, Ethereum, Litecoin, LTC kenan, irin su XRP da makamantansu. Sai kuma demo ECN. Shi kuma demo ECN shine kamar wanda na gaya muku cewa account ne amma a ƙananan spread. Kamar misali Euro USD, za ku ga cewa babu ask line, babu spread na ask line. Irin su GBP za ku ga babu ask line irin na spread. Amma irin kamar currency pairs waɗanda suke da wide spread haka, irin su CH, NZD da waye da sauransu, za ku ga su spread ɗinsu yana kai 3 pip. To su kuma a madadin ka ga 3 pip spread, to za ka iya ganin spread ɗin ya koma 1 pip. Kun ga an rage maka me 2 pip kenan. Kuma su yawanci commission suke ɗauka. Misali idan ka sa 1.00 standard lot ko, to za a ce commission ɗin one standard lot shine $5. To kawai automatically kana pressing buy ko pressing sell, kawai za su cire $5 na commission ɗinsu a cikin balance ɗinka. To an cire, shine ECN. Sai kuma demo micro. Shi ma micro daidai yake da irin na kamar wancan cent account haka. Wanda shi kuma da duk lot ɗin da za ka saka ba zai wuce micro lot ba. Kun gane ai. Wannan shi ne. To misali bari mu fara da standard account. Ya za ka buɗe account? Mu zaɓi wannan standard account. Idan ka tashi za ka taɓa haka. To idan ka taɓa haka, a nan abin da ake nuna maka shine cewa wane kalar MT5, wane kala kake, da wane trading za ka buɗe, ma'ana MT4 ko kuma MT5, MT5 ko kuma MT4. To a nan za ka zaɓa. Idan da MT5 kake so ka yi trading ɗin, idan da MT4 kake so ka yi trading ɗin, sai ka taɓa MT4. Kun ga ya koma MT4. Idan kuma da MT5 kake so ka yi trading, sai ka taɓa MT5. Kun ga ya koma MT5. Sannan currency ɗin da kake so ya maka display na balance ɗinka wanne ne? USD, sai ka zaɓi USD, akan USD yake. Leverage, wane leverage kake so ka saka? 1 to 50 ko 1 to 100 ko 1 to 200 ko kuma 1 to 500 ko kuma 1 to 1000, 2000, 3000, wanne daga ciki? Sai ka zaɓa. Misali sai mu ce 1 to 50. To tunda demo ne, da wane adadin amount kake so ka shiga? A nan sun baka ne $1000. To dalilin da ya sa na ce ku yi rijista da FBS ɗin, su za ka iya adjusting ɗin abin da kake so ka shiga da shi. Sai ka ce a'a, $100 kake so ka fara da ita a real in ka gama koyo, sai ka sa $100. $50 kake so ka fara da ita idan ka wannan ɗin abun nan, sai ka sa $50. A'a, $20 kake so in ka fara wannan ɗin ka fara amfani da ita, sai ka saka $20. To kun ji advantage ɗin da ya sa na ce shi wannan kenan. To a nan sai mu ce misali bari mu ɗauki $50. To kana gama zaɓar duka waɗannan abubuwan, sai ka danna nan create account. Kana danna create account, Za su baka account number da kuma password. To, na yi creating ɗin account. Gashi sun bani account number kuma sun bani password. Kun ga balance ɗin da na saka? Gashi nan $50. Ga account number ɗina MT5 standard, ga account ɗin nan 977838 ko? To, nan idan misali kuɗin sun ƙare, misali mu koma baya. Kun ga ga account ɗin nan. Kun gan shi? Shi ne wannan? To, sai ka ce idan kuɗinka sun ƙare, za ka iya zuwa ka taɓa nan add fund. Za ka iya yanzu misali bari na ƙara $10. Confirm. Kun ga balance ɗin ya koma $60? Kun gane? To, wannan kenan. Sannan a nan kana danna trade, automatically zai kai ka MetaTrader 5. Kun gane ai? To, kafin nan bari na nuna muku wani abu. Sai ka zo nan kamar irin nan haka inda ba komai haka, kamar irin nan haka, sai ka taɓa. Kun ga na taɓa, gashi ya nuno min wannan server demo ko FBS demo shine server ɗin. Server IP gashi nan. Nan ƙasa leverage, zan iya canza leverage daga 1 to 50 zuwa abin da nake so. Amma ana yi ne once 24 hours ko in ka saka bayan, sai bayan 24 hours in ka zaɓi leverage, ba ko da yaushe za ka dinga zuwa kana zaɓa ba. To, nan kuma fa generate new MT5 password. Password ɗinka kenan kake so ka yi generating, ka kuma ƙirƙirar wani. To, bari mu gani. Na generating ɗin wani password ɗin. Kun ga na taɓa? To, generate. Attention waye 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 da sauransu, warning ne. To, a nan me kuka gani? Gashi nan account number ɗina. Ga account number ɗina, ga kuma password ɗin da suka bani. To, a nan idan na ga dama zan iya yin ga server ɗin nan da sauransu. To, idan na ga dama zan iya yin screenshot misali domin na yi saving. Kun gane? To, a nan in na tashi zan taɓa wannan copy password ɗin nan. Kun ga na yi copying password. Wannan mai kamar ƴar takarda guda biyun nan, copy. Na danna copy. To, zan koma ga account number ɗina nan 9778838. Sai na koma MT5. To, a MT5 ta ya zan saka account ɗina? Zan koma quotes ko dai makamancin haka. Zan zo nan option. Option. Idan na taɓa wajen, zan taɓa nan MT5 ɗin nan, nan wajen zan taɓa. Idan na taɓa, ba manage ba fa, sai na taɓa nan plus ɗin nan. Nan wajen plus ɗin nan sai na taɓa. Idan na taɓa a nan wajen find brokers ɗin nan, wajen search ɗin nan find brokers, sai na taɓa wajen, sai na rubuta FBS. Kun gane? To, gashi nan FBS. To, wannan zan taɓa FBS INC ɗin nan. Kun gane ai? FBS INC sai na taɓa. Idan na taɓa, gashi nan. To, a nan zan saka account number ɗina 9778838 ko haka ne?
Na manta fa, bari mu gani, 9778838, haka ne. Shi na riƙe. Password ɗin da na kwafa sai na sa shi a nan, na pasting ɗinsa. Kun ga na kwafo password ɗin, sai na yi pasting ɗinsa. Na yi pasting ɗinsa a nan. To server ɗin fa, server daman an ce FBS demo ko? To a demo yake. Idan real account ne, ba a demo zan bar shi ba, sai na taɓa real account. Idan kuma demo ne, sai na koma demo. Kun gane? A nan idan na ga dama save password, to in a haka yake ba a yi tick ba, sai ka koma sai ka yi tick. Saboda ya maka saving ɗin password ɗinka, ba wai duk sanda za ka koma sai ka je ka saka password ɗinka ba. Sai ka zo nan login, sai ka taɓa, zai connecting. To yanzu ya mun connecting. Kun gani, gashi nan sunana Mujahid Sunusi, FBS International, account number ɗina 9778838, FBS demo ko DCYYY London kaza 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 kaza. To yanzu sai na taɓa shi, na taɓa tsakiyar nan ɗin kenan. Na taɓa. Eh, a kai nake, sorry. Sai na koma quotes, sai na je option. Kun ga yanzu na hau kansa. Gashi nan demo, FBS demo ko? Sorry. FBS demo. To yanzu a nan idan na tashi na zo nan history, zan ga sabon account ne na ƙirƙire shi. To a nan idan kun lura, farko na fara buɗewa ne me? Farko na fara buɗewa ne da $10, da $50 ko? Daga baya na adding ɗin $10 ko? To gashi nan a nan idan na taɓa, kun gani? 2023 watan 8, 15 ga wata, ƙarfe 11 da minti 47 da sakan 34. Balance ɗina wanda na yi creating a wannan lokacin shine mai $50. To wannan na biyu fa, 2023 08 15, 15 08 2023 kenan, ƙarfe 11 da minti 48 da sakan 51, na ƙara mai $10. Yanzu kun ga a nan me account ɗina, profit ai tunda ban yi trading ba, zero. Depositing, abinda na yi depositing gaba ɗaya $60. Swap zero. Commission zero. Balance $60. Kun gane ai? To don haka yanzu a nan trade ban yi trading ba, gashi nan balance ɗina $60, equity ɗina $60, free margin $60. Chart ga kuma quotes. Wannan kenan. Bidiyon ya kai mu adadin mintuna 44, mu ce almost da biyar. To yanzu abu na gaba, za mu zo za mu yi bidiyo na gaba mu sa muku domin ku abu nan, tunda mun ce dama karatuttukan da muka yi a baya za mu zo za mu yi bidiyon su ku gani in practical da sauransu. Yanzu dai wannan bidiyon, kamar yadda na nuna muku, kowa ya je ya creating ɗin account. Idan kuka yi creating ɗin account, abin da za ku saka a ciki na depositing shine $50. Kada ka wuce $50. $50, $50, $50. Abin da ya sa nake ƙara nanata muku, kada wani ya je ya sa $100. Duk wanda ya saka $50, to da shi za mu fara practical ne za mu fara, sannan kuma a shi za mu yi muku Wannan dalilin da $100 zan ce. Dalilin da ya sa na zaɓi $50, ba lallai wani a real ya iya sa $100 ba a yanayin tsadar rayuwar nan da ake. Wani kuma zai iya sa ma fiye da haka. To mu ɗau tsaka-tsakin $50. Wannan shi ne. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Jami'ar Crypto Forex Hausa, wannan bidiyon mallakar ta ce domin ɗalibanta waɗanda suke koyon forex trading a Jami'ar Crypto Forex Hausa. Mai magana Mujahid Sunusi Pilot. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.